Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da sake saduwa a cikin tashar mai albarka mai suna Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Ga labaran namu kamar haka. Robert Lewandowski ya zama ɗan wasa na uku a tarihi da suka zura ƙwallaye 100 a tarihin gasar zakarun nahiyar Turai. Ɗan wasan na ƙasar Poland da FC Barcelona ya zura ƙwallonsa ta 100 ne a wasan da suka kara da Brest a satin da ya gabata. Duk a cikin satin ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kafa babban tarihi a duniya da gasar zakarun nahiyar Turai, inda ta gaza yin nasara su uku a jere. Da farko dai Lille ta ci ta 1-0, sai AC Milan inda ta ci ta zira mata ƙwallo 3-1, sannan a ƙarshen nan kuma ga Liverpool ta ci ta ƙwallo 2-0. Wannan babban mummunan tarihi ne ga ƙungiyar. Wanda idan muka koma gida ƙasar Spain a gasar ta La Liga, inda ita kuma abokiyar hamayyar ta FC Barcelona ke ta famar zubar da maki a yayin da ita ma ta gaza yin nasara a wasa uku a jere a gasar ta La Liga, inda Real Sociedad ta ci ta ƙwallo 1-0, sai Celta Vigo suka yi kunnen doki da ita ci 2-2, sannan sai wannan satin inda aka ci ta ƙwallo 2-1 a hannun UD Las Palmas, duk da cewa suna bikin cikar shekaru 125 da kafuwa a duniya. Wani abu da ya kamata ku sani, rashin nasarar ƙungiyar ta Barcelona a hannun UD Las Palmas ba ita ce rashin nasarar ta ta farko da ƙungiyar ta yi ba a kwana ɗaya da bikin cika shekaru. Wasan na UD Las Palmas shine wasa na huɗu da haka ya taɓa faruwa bayan bikin cikar ƙungiyar wasu shekaru a tarihin duniya. A shekarar da Barca ta yi bikin cika shekaru 25 da kafuwa a duniya, wasa na gaba da ta buga ta yi rashin nasara ne a hannun Teresa. A yayin da shuɗi na biyu a shekarar da ta cika shekaru 50 da kafuwa a duniya ta yi rashin nasara a hannun Espanyol da ci 2-1. A shekarar da ta cika shekaru 100 da kafuwa a duniya ta yi rashin nasara ne a hannun Atletico Madrid da ci 1-0. A banan nan ne kuma ta cika shekaru 125 da kafuwa a duniya, inda ita ma ta yi rashin nasara a hannun UD Las Palmas da ci 2-1 a gidanta. To, da wannan ne idan kuka lura za ku ga cewa tarihi ne kawai yake maimaita kanshi a duk shekarar da baka ta bikin cika wasu shekaru da kafuwa a duniya. Shi kuma ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona da ƙasar Spain ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa 'yan ƙasa da shekara 20 da kafuwa a duniya, 'yan ƙasa da shekara 20 a duniya, wato Golden Boy. In ba ku manta ba, ɗan wasan na Barca shine ya lashe kyautar Copa Trophy, wato Ballon d'Or na 'yan ƙasa da shekara 20, kuma hallau da shine ya lashe gwarzon 'yan wasa na Euro 2024, wato Euro Young Best Player, kuma ya taimaka wa ƙasar shi wurin cin kofi Euro. Wannan babban tarihi ne a gare shi duk da shekarun shi 17 da haihuwa a duniya. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na tsakiyar Real Madrid, na tsakiyar ƙungiyar Real Madrid, wato Camavinga, ya samu rauni a wasan su da suka sha kashi a hannun Liverpool a gasar zakarin nahiyar Turai a satin da ya gabata. Ɗan wasan na Faransa zai yi jinyar sati 2 ne zuwa 3, in ji Fabrizio Romano. Ɗan shekara 36 da haihuwa a duniya, wato Angel Di Maria, ya zarce ɗan uwansa na ƙasar Argentina, wato Lionel Messi, yawan ba da taimako a gasar zakarun nahiyar Turai. A sa'in da ya rage saura masa ba da taimako ɗaya tal ya cimma ɗan ƙwallon nan na ƙasar Portugal, wato Cristiano Ronaldo, yawan ba da taimako a gasar zakarun nahiyar Turai. Da wannan ne za mu juya akalanmu zuwa gida Afirka, inda za ku ji wani babban abin mamaki da ya faru a gasar ta CAF Confederation Cup a wasan da aka fafata tsakanin USM Alger da Orapa United. An kama 'yan wasan ƙungiyar Orapa United suna yin saddabaru, ko kuma mu ce wani tsafi, ko kuma mu ce tsubbace-tsubbace a tsakiyar filin wasa, wato suna binne wani abu domin yin nasara a wasan. Hakan ne yasa su kuma ƙungiyar ta Botswana ta zuba ruwa a tsakiyar fili inda daidai inda suka binne wannan asiri domin karya asirin. Bayan karya asirin ne da suka yi tun kafin juyawar hutun rabin lokaci, ƙungiyar ta USM Alger ta zazzagawa mai yin asiri, wato Orapa United, ƙwallo 4 babu ko ɗaya. A yayin da aka kammala wasan da ƙungiyar ta USM Alger sun ci ƙwallaye 6 babu ko ɗaya, su kuma ƙungiya mai yin asiri Orapa United sun tashi da nema.
Shin kuna ganin har yanzu kuma a garinku kuna irin wannan asirin domin yin nasara? Tambaya gare ku, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana ta garin Gwada da Gwada United da Flying Bees da Doma. Ƙalubale. Kun inda ba ku manta ba, kuna tare da tashar mai albarka, Taskar Wasanni TV. In yau ne ka fara bibiyan mu, ka dore ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Muna yi ƙoƙari mu ci gaba da kawo muku ingantattun labarai masu fa'ida. Taskar Wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharinmu.